Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، yayan uwa, muna maku barka da kasancewa da wannan gida mai tarin albarka, wato Shehu Bango TV. Sannan kuma muna maku barka da yau, barka da wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. Kamar yadda aka sani, insha Allahu ya 'yan uwa, a koda yaushe muna ta ƙoƙari a fito da sururruka da laƙunƙuna gaba ɗaya dai da magunguna. To insha Allahu yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wani muhimmin sirri babba. Shi kuma wannan sirri, sirri ne na hibzin ra'asi, mutum ya kiyaye kanshi. Wannan sirri insha Allahu yana aiki ne akan tsaro insha Allahu. Kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa, shi wannan sirri an fito da shi ne domin taimako akan wannan al'amura dai yanda suke faruwa, kowa dai ya sani insha Allah. Ya 'yan uwa, shi wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, ana fitar da shi a haka, a yi laya da shi, a rataya a jiki, domin kariya daga dukkanin mugayen mutane da azzalumai. Sannan kuma wannan sirri yana zama dafa'i kuma yana zama jalabi. Kamar wanda ya rubuta wannan sirri ya sha shi kamar sau uku, to insha Allahu Allah zai kiyaye shi daga dukkan sharrin mutum da aljan bi iznillahi. Sannan kuma wanda duk yake da yaro ya ba da wannan sirri ya rubuta ya ba yaron shi ya sha, to shi ma Allah zai ba yaron shi kariya daga bakin mutane insha Allahu. Kamar dai yadda aka sani, shi wannan sirri ya 'yan uwa, idan mutum na da mata mai ciki ana rubuta mata wannan sirri a bata, to insha Allahu abin da za ta haifa, za ta haifi mutumin kirki, ɗa nagari, kuma za ta haifi ɗa mai kwarjini, mai arziki, mai yawan karatu bi'iznillahi ta'ala. Wanda ya rubuta wannan sirri kamar yadda yake a haka a farar takarda, ya yi laya ya rataya a jikinsa, to insha Allahu a duk inda yake Allah zai kiyaye shi daga dukkanin wasu bala'u'uka da annobobi. Insha Allahu ko da wani rikici zai faru kana waje, in dai ka aikata wannan sirri, kai wannan laya kamar yadda muka faɗi, to insha Allahu Allah zai tseratar da kai. Sai dai a baka labari, ko dai a ce kafin ka zo aka yi, ko kuma a ce kuna barin wajen ba a yi minti kaza ba sai wani al'amari ya faru. Insha Allahu kamar yadda aka sani, wannan sirri.
Direba yana iya rubuta shi ya rataya a cikin motar shi, to insha Allahu Allah zai kiyaye shi daga mummunan hatsari. Insha Allahu duk abin da Allah zai kawo, Allah zai kawo shi a cikin sauƙi ba tare da wahala ba insha Allahu. Ana rubuta wannan sirri tsawon kwana 7 da nufin dukkanin wata buƙata ko wata damuwa da ta dame ka, Allah zai yaye maka kuma Allah zai baka arziki mai yalwa insha Allahu. Ana rubuta wannan sirri a shashi, a karya da shi tun da safe insha Allahu ana neman arziki, to Allah zai ba da arziki mai yalwa mai buɗi insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Wannan sirri dai sirri ne babba ya 'yan uwa, wanda ya same shi ya yi ƙoƙari idan zai iya ya jaraba shi insha Allahu. Wannan sirri wanda duk ya same shi gaskiya ya ɓoye shi, sirri ne babba wannan insha Allahu. Kamar yadda aka sani kuma insha Allahu muna ƙoƙarin fito da wasu manyan asraru masu fitowa nan ba da jimawa ba insha Allahu. Muna da ƙoƙarin mu ba da sirrin maganin naƙuda ga wanda yake da mata mai naƙuda, to insha Allahu shi ma wannan sirri muna ƙoƙarin mu fito da shi bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda aka sani dai muna ta ƙoƙari, abubuwan ne suna ɗan yin yawa, to sai dai a yi ta haƙuri. Shi ya sanya ba mu cika ɗaukar alƙawalin cewa za mu kawo kaza ba yanzu. Amma dai insha Allahu bayan kwana 2 zuwa 3 muna ta ƙoƙari dai mu ga mun fito muku da wata tsaraba a wannan gida mai tarin albarka. Ya 'yan uwa, daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya sake haɗa mu a wani lokacin insha Allahu. Buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini Allah ka san su, Allah ka biya mana, Allah ka cire mana ƙuncin rayuwa, Allah ka cire mana damuwa gaba ɗaya, Allah ka biya mana buƙatu na alkhairi, Allah ka yassare ma kowa abin yin hidimar rayuwa, Allah ka yaye talauci alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku bankwana, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.